Ai ƙwarai kuwa. Malam ya ɗan taɓo batun 'yan ɗariƙa na shirkarsu. Kuna gani wani ya zo gaban kabari ya tsaya yana ta cewa a yaye musu bala'i da masifa da tashin hankali. Na ga wani munafikin yaro, wani jahilin yaro daƙiƙi, wanda gaba ɗaya babu tarbiyya, ungozo ma bata gasa harshensa ba. Jahili sosai, ƙwarai jahili, wallahi mahaukaci, bai san me yake ba. Wani lokacin yana da mantuwa, ya zo yana nuna cewa wai wannan wanda yake wannan bautar Tijjanin a kabari wai jahili ne daga cikinsu. Wai ta iya yiwa malamin da ya raddi ma a kai wai shi ya turo, wai malamin sunna ne zai tura wani ya je kabari ya dinga cewa Tijjani. To me ina ya za a yi malam sunna tsakani da Allah a babin insafi yayi wannan aikin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da zuwa wannan tashar tamu mai suna M Sunna TV. Idan yau ne farkon zuwa ka wannan tashar tamu, to ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, domin idan muka saki sabon bidiyo YouTube su tura ma notification cewa mun saki sabon bidiyo. To, ci gaba dai da kawo maku bidiyoyi masu amfani da albarka, masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Yau mun kawo muku wannan bidiyon da Malam Abdallah, Malam Adam Abdallah ya yi bayanai sosai akan 'yan ɗariƙar Tijjaniya. To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so ku kalla wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, sannan ku ajiye mana comment a comment section.
To, wato ita ƙarya ce ba a iya kare ta sai da hauka. Akwai lokacin da muka yi magana muka sa masa wani wanda ya je zauna a kabarin Inyasi yana "Barhamu, Barhamu, Barhamu, Barhamu." Shi wannan yaron fitowa ya fa ya kare wannan mutumin, ya ce daidai yake yi. Abin da Allah ya taimake mu da shi shine bayyana wani shadda ake cewa rigirigi. Yanzu wannan barnar da yake zuwa ba yanda za su yi da ita. Yanzu Allah ya tada su irin su Alhaji Anisi suna ta tonan silili, kuma ba yanda za su yi da wannan maganganun. Biya wai ta malmatu ta shekara 7,000 da nawa da 777 da kwana 7. To kuma yana kawo sunan wasu shehunnai, menene attagalili attagazuti. To yanzu ma ya zo ya faɗi wai ya san sahabban Annabi daga cikin aljanu. Bari ku ji abin takaicin, akwai wani daƙiƙin shehinsu a Jos, ana ce masa wane ne, Harisu. Abin da ya sa na faɗi sunansa ɓaro-ɓaro saboda daƙiƙin ya kai daƙiƙi, abin da ya yi jahilci ne da dabbanci. Kuma duk lokacin da wannan mutumin zai magana, wallahi magana zai ta dabbobi. Ɗazu nake ganin bidiyon na tura Malam Kakis, yana cewa duk wani abu daga jikin Manzan Allah ya fita, Manzan Allah shine asalin komai. Bari ku ji da ya tashi zanawa me ya ce. Ya ce mala'ika daga jikin Annabi aka cire shi aka halicci mala'iku. Na rantse da girman Allah ƙarya yake. Allah ya ba mu labarin da me ya halicci mala'iku. Idan ka faɗa aka sun haka, ka ƙaryata Ƙur'ani. Na biyu, ya ce aljanu ma daga jikin Annabi aka fitar da su. Asalinsu ya ce duk Annabi ne. Ya ce da Annabi aljani ne, daga ba da aka cire aljanu daga jikinsu ne da ba. Ya ce mutane ma daga jikin Annabi aka cire su. Sai ya ce Iblis, shaiɗan, haka ya faɗa, ya ce shaiɗan daga jikin Annabi aka fitar, wa iyazu billah. Sai ya sake zagin Annabi ya tafka. Sai ya ce wai Allah ya tsine masa albarka. Sai ya ce wai, ku ji da kyau, sai ya ce wai, kai, magana ba ta da daɗi, zan faɗa a dole. Sai ya ce wai dabbobi ma daga jikin Annabi aka cire su. Na rantse da Allah haka ya faɗa. To kun ga wannan abin da ya faɗa, na rantse da Allah yana nan a rubuce a cikin littafinsu. Shi sa duk wanda zai yi magana a kansu za ku ga ba zai iya sassauta musu ba, saboda ɓarnar ta wuce hankali. Ba wai zafi ba ne, a'a, halaka ce. Gashi yau an ɗebi ‘yan uwanmu muna gani an kama hanyar jefa su jahannama. Ba mu da zaɓi sai mun fito mun yi bayani.
Amma duk wanda ya ce wai dabbobin nan daga jikin annabi aka cire su aka halice su, ya zagi annabi ko bai zagi annabi ba? Wallahi tallahi haka ya faɗa. Kuma abin haushi, wai wani arna yake gaya wa waye girman annabi, yake bawa arnan labari. Arnan yayi maulidi ne, ya kirawo su, ya yi musu maulidi, ya kashe kuɗi ya musu maulidi. Shine yake wannan bayanin a gaban Kirista don ya nuna masa matsayin annabi, amma sai ya kukkushe annabin sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? To yanzu ya za ka yi da irin wannan? Dole ka fito ka yi mutane bayanin wannan ɓarnar. Kuma abin da zai baka mamaki, yanzu abin da aka zo aka faɗa na cewa gashi nan suna bautar kabari ɗin, suna roƙon na kabari ɗin, abin damuwar ba damuwarsu su gyara wa shi wancan mai shirka shirkarsa ba. Ni ko kai da ka fito ka ce wannan abin shirka ne, akan ka za su dira. Wannan zai nuna maka cewa mai tafarkin ɗaya ne. In kai shiru kuma a tafi aka, babu ranar da za a yi masa gyara. Ka kula da kyau, iya abin da ɗan ɗariƙa zai shine wallahi iya ya ce ya kai ka kotu, ya kai ka police station, ya tafi wajen DSS. Ni nan har sai da suka haɗa ƙungiya takwas ma suka kai ni ƙara, da ni da malam kaki su muke zuwa. Ƙungiya takwas aka haɗo, wasu daga Bauchi, wasu daga ina ne, aka ce wai na zagi Inyasi. Na ce ni ban zagi Inyasi ba, ina ruwana da Inyasi? Garin mu ɗaya, me ya haɗa ni da shi? Na ce jagora ne na Tijjaniya aka zagi, ni ma nawa jagororin shine na rama. An ce Malam Jafar ɗan ƙwaya, an ce wa Albani ɗan ƙwaya, an ce Malam Jafar jaɓar gadon ƙaya. Tsakaninku da Allah ba zai so sa mana rai ba? To wa za mu ɗauko? Mu ma sai mu nemo jagoransu ko? Kaga a babin maleji ma kenan. Dan wallahi wannan ba zai ma zama an yi tasawa ba, ba zai taɓa zama daidai ba wallahi, ba ta suya a cikin wannan. To amma ya zami alal lalurati ne dai kawai zaka ma ɗan rama akan wa'ancan ɗin. Kuma kullum abin da muke faɗa, mu Tijjani ba target ɗinmu ba ne, Inyasi ba target ɗinmu ba ne, wallahi ba ruwanmu da su. Saboda Tijjani yana garin Tijan, Inyas can Senegal, mu kuma 'yan Najeriya ne. To ina ruwanmu da su? Me alaƙanmu da su? Rigimar da muke shine ɓarnar da suka rubuta a cikin littattafansu, ita ce damuwarmu. Da kuma wasu suka zo suke ɗaukan ma in ma baka yabi wannan Inyasin ko Tijjani ba to ka taɓe. Kwanan nan wani ya fito a social media ya ɗebo makamansa zai kare Abdul Jabbar, zai kare Abdul Jabbar shine kawai ya fito zai kare shi. Sai wasu manyan 'yan Tijjaniya, yanda ya faɗa kenan, sai suka kira suka ce kai yanzu Abdul Jabbar ɗin zaka kare? Bari ku ji abin haushin, tare da malam kaki su muka kalla. Ya ce gaskiya ya gamsu Abdul Jabbar bai zagi annabi ba, kuma ya gamsu Abdul Jabbar masoyin manzon Allah ne. Wannan magana ta fita ko bata fita ba? Ya ce amma yanzu abin da ya sa ya fasa ba zai kare Abdul Jabbar ba, abu ɗaya ne tak: ya taɓa zagin Shehu Tijjani da Shehu Inyasi. To da haka yanzu zai fasa kare masoyin manzon Allah saboda me? Inyasi dawa da Tijjani. Mu kuma muna iya murusa Tijjani da Inyasi saboda karewa manzon Allah. Kaga bambancin mu da 'yan ɗariƙa kenan. Mu annabin shi kaɗai ne a gaban mu. Kun gane fiƙihun kuwa? Na rantse da girman Allah, babu yanda zan yi in gano wannan masoyin annabi ne in fasa bashi kariya saboda uban da ya haifa. Wallahi ba zai yi ba. Ai za mu ɓata da babana akan karewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ɓata da malamai na gaba ɗayansu akan karewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan yi shiri da kowane irin mutum, matuƙar wannan mutumin na gamsu yana bawa annabi me. Amma ka gamsu, to wallahi tallahi ka tuhumi imaninka. Ka gamsu wannan mutumin, in har ka gamsu 100% Abdul Jabbar annabi ya kare, ka fasa bashi kariya saboda ya taba zagin, to me matsayin Tijjanin da Inyasin? Me matsayin su kenan? Sun fi annabin kenan. Wato tsakani da Allah akwai bata a Tijjaniya. Wannan Tijjaniyar ta babban malamin mu wallahi ta cuci musulunci, wallahi sun cuci musulmai. Ai annabi zaka kare sama da kowa. Yanzu Lokacin da Debora ta zagi Annabi, in ba ku manta ba, ku ɗin nan wasu da suke halartar sallah a nan, akan wannan mumbarin na zo na goya wa Makari baya. Aƙidan mu ɗaya da Makari? Amma akan wannan mumbarin na fito na yabi Makari da yake cewa idan har an zagi Annabi, mu ma fita muke daga hayyacinmu. Na ce ƙwarai da gaske wannan maganar da Makari ya faɗa gaskiya ne. Duk wanda ya zagi Annabi, mu ma fita muke daga hayyacinmu. Annabin muke kalla, shi za mu ba wa kariya. Ba ruwana a lokacin da Tijjaniyarsa, ba dai Annabi ya fito karewa ba, to ina tare da shi, kuma ko gobe haka ne. Amma na ga cewa ba Annabi zai kare ba, wani shehinsa zai kare, ci a'a, nawa shehin wallahi ya fi naka tsarki. Wa suka fatsana ba Ibnu Taymiyya ba? To na rantse da Allah, mafi karanta almajirin Ibnu Taymiyya ya fi Shehu Tijjani, ya fi Shehu Inyasi. Ba Ibnu Taymiyya ba, ni Adam Abdallah wallahi tallahi na fi Tijjani da Inyasi. Me bambanci? Ni fa Ahlus sunna ne, wancan dan biɗa ne. Wancan bai ya ce alkaunu kulluhu huwa Allah, wai duk halittu ma kowa Allah ne. Ni kuma na ce a'a, qul huwallahu me Allahu me lam yalid wa lam yakul lahu. Waye yafi wani, ni ko shi? Ban ji ba. Wane ne gaba da wani, ni ko Inyas? Waye gaba da wani, Tijjani ko Adam Abdullah? To haka sai ku je ku mutu da bakin cikin ku. Bismillah shek.
Ai ba sai na ce